Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Ruwa ya ci galibin birnin Houston na jihar Texas da ke Amurka bayan wata mahaukaciyar guguwa haɗi da ruwan sama ta afkawa birnin. Kasuwar masu sayar da kwando ta buɗe a Kenya yayin da dokar da ke haramta amfani da ledoji ta fara aiki a ƙasar. A ƙasar Holland kuma, dubban musulmi Iraniyawa da ke gudun hijira suna komawa Kiristoci. To amma wasunsu sun amsa cewa sun yi hakan ne domin samun mafaka a ƙasar. Ruwa ya ci galibin birnin Houston na jihar Texas da ke Amurka kwanaki 3 bayan mahaukaciyar guguwar nan haɗi da ruwan sama da ake kira Harvey ta afkawa jihar. A cikin mako ɗaya kacal an tafka ruwan saman da ake samu ne a shekara guda. Ambaliyar ruwan ta sa an kwashe mutane 2,000 daga gidajensu, kuma an umarci wasu ƙarin dubbai da su fice daga muhallansu. An shirya shugaba Trump zai ziyarci birnin a gobe. Gadin rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Suna ɗaukar iya abin da za su iya. Mutanen Houston na ƙoƙarin tserewa mummunar ambaliyar ruwa. Kwanaki 3 na ruwa kamar da bakin ƙwarya da kuma mahaukaciyar guguwa da tafi kowace ƙarfi a cikin shekara 50 sun bar wannan birni na faɗi tashin iya jurewa. Wani jerin kwale-kwalen ceto na sintiri kan ruwa a titina. Mutane fiye da 2,000 ne aka ceta kawo yanzu. To amma hukumomin bayar da agaji sun ce sun samu ƙarin kiraye-kiraye daga mutanen da suka makale.
Muna da gida mai hawa biyu. A hawa na farko, ruwa har nan, kuma dukkanin kayan gidanmu na yawo kan ruwa. Komai da komai, katifa ne, duk dai.
Yayin da hanyoyi suke cike da ruwa da kuma haɗari, ana shaidawa mutane da su zauna a gidajensu su jira a cece su. To amma da yawa na ƙoƙarin tserewa da kansu. To amma waɗanda ke gabar inda ambaliyar ta kai sun san cewa su ne na gaba a haɗarin yayin da ruwan ke ci gaba da kwarara, suna ficewa idan suka ga za su iya. Matsalolin birnin na Houston za su daɗa ƙaruwa ne kawai.
Wasu sassa na waɗancan yankuna za su ci gaba da samun mamalakon ruwan sama da zai ƙara haddasa ambaliyar ruwa da kuma haɗari ga 'yan Texas.
An kafa cibiyoyin bayar da agaji ga waɗanda aka tilasta a barin gidajensu. Hukumomi sun yi hasashen cewa a cikin 'yan kwanaki za su buƙaci matsuguni ga mutane kusan 30,000. Wannan ambaliyar ruwa tana zama mafi muni a tarihin Amurka. Dubban mutane ne aka raba da muhallansu. An lalata ko kuma rusa gidajen biliyoyin daloli tare da adadin mutanen da abin ya shafa da har yanzu ba a sani ba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. An haramta amfani da ledoji a ƙasar Kenya. Duk wanda aka samu yana sarrafa ledoji ko sayar da su ko kuma amfani da su, za a ci shi tare dala 40,000 ko kuma ya fuskanci ɗaurin shekaru 4 a kurkuku. A baya dai sau biyu gwamnatin Kenyar tana yunkurin kafa irin wannan haramci, amma ba ta yi nasara ba. Ga dai rahoton Haruna Shehu Maraba Jos.
Bola na ci gaba da taruwa a Kajiado da ke kudancin Nairobi. Wannan abu ne da ake yawan gani a biranen Kenya. Har da shanu suna zuwa inda tarin bola yake domin neman sauran abinci da aka zubar, wanda ya hada da ledoji da ake zubar da abincin a ciki.
Idan leda ta kai wani lokaci a cikin saniya, sai kaga saniyar ta fara rashin lafiya, ta ma kasa tafiya. Da zarar mun gane cewa leda ta ci, sai kawai mu kai ta kasuwa.
Wani rahoto na hukumar kare muhalli ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya gano cewa shanun da ake yankawa a mahautan Nairobi ana samun ledoji da yawa a tumbinsu. Amma yanzu gwamnati ta ce ta dukufa aiwatar da hani kan amfani da ledojin, matakin kuma zai shafi har da baƙi masu ziyartar ƙasar.
Ba zan iya ba da tabbaci a kan cewa daga ranar 1 ga watan Satumba za mu ƙwace dukkan jakunkunan leda daga filayen jiragen sama ba. To amma dai wannan shine abin da za mu sa a gaba. Muna kira kuma ga baƙi masu zuwa Kenya da kada su zo mana da jakunkunan leda.
Jama'a dai na ci gaba da neman wasu hanyoyin ɗaukar kayansu.
Ina ganin hanin yana da kyau saboda za mu samu damar tsaftace muhalli, kuma idan baƙi suka zo za su yi farin ciki da tsaftar ƙasarmu.
I'm so excited about it.
Ina matuƙar murna saboda a ƙarshe ɗai muhallinmu zai yi tsafta.
A garin Kajiado, Nancy tana fatan yanzu leda za ta daina yi wa shanun da take kiwo lahani. Nan da wani lokaci kuma tana fatan muhalli zai kyautatu, kuma lafiyar dabbobinta da tata kanta za ta ƙaru.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce shugabannin Turai da na Afirka da ke taro a birnin Paris sun amince da wani shiri na rage kwararar 'yanci rani zuwa Turai. Shugaba Macron ya ce shirin ya hada da yaƙi da masu fataucin bil'adama da kyautata tsaro da tattaunawar siyasa a Libya da kuma taimakawa Niger da Chadi, inda ta nan ne 'yanci ranin ke bi. Wata kotu a India ta yanke wa wani fitaccen malamin addinin Hindu Gurmeet Ram Rahim Singh hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan kaso bisa laifin aka fyaɗe. Ba da sanarwar hukuncin ke da wuya sai magoya bayansa suka ƙona wata mota a garin Sirsa. A makon jiya mutane 38 ne aka kashe a tarzomar da ta biyo bayan samun shi da laifi a jihohin Haryana da Punjab. Wasu mutane biyar da ake zargi da hannu a wani batu na cin naman bil'adama sun bayyana a kotu a Afirka ta Kudu bisa tuhumar aikata kisan kai da mallakar sassan jikin mutum. Masu zanga-zanga da ke wajen kotun sun yi ta murna bayan an sanar cewa mutanen biyar sun yi watsi da buƙatar su ta neman beli. Dubban musulmai Iraniyawa da ke gudun hijira a Holland suna komawa Kiristoci, duk da cewa hukuncin yin hakan kisa ne a ƙasar ta Iran. Wata tawagar BBC ta ziyarci wata ƙaramar majami'a a ƙasar ta Holland, inda wasu daga cikin Iraniyawan suka bayyana cewa sun sauya addinin nasu ne kawai domin hukumomi su amince da takardunsu na neman mafaka. Kade Suwaiba Ahmad da ƙarin bayani.
Wani coci a tsakiyar ƙasar Holland, Arif, wani ɗan gudun hijirar Iran, yana shirin a yi masa wankan tsarki na baptisma. Hukuncin kisa ne ake yankewa duk wanda ya sauya addini daga Musulunci a Iran.
Kiristocin da na haɗu da su suna da kirki matuƙa. Da farko na yi mamakin yadda suka zama masu kirki haka. Na nemi jin ƙarin bayani game da ra'ayoyinsu da kuma abin da a zahiri suke ji. A lokacin da na karance shi, na farga ban san komai akan addinin Kirista ba.
Ba Arif kaɗai ba ne, rabin masu ibada a nan sun fito ne daga wata cibiyar 'yan gudun hijira da ke kusa. Faston da ke nan na yi wa Iraniyawa 25 baptisma a kowace shekara. Ya san cewa wasunsu za su yi amfani da sauya addinin ne wajen neman mafaka.
Idan wani ya shigo coci kuma a ranar farko ya tambaye ni yaushe za a iya yi man wankan baptisma, to na fahimci manufarsa. Na san cewa yana da wata buƙata. Ina masa bayanin cewa wannan fa ba zai taimaka maka ga samun mafaka ba.
Yanzu hukumomin Holland na yin tsauraran tambayoyi domin duba ko sauya addinin na hakika ne.
The difficulty is that we can't look into people's minds.
Abin wahala shine ba za mu iya ganin abin da ke zukatan mutane ba. Da farko, da yawan tambayoyinmu suna mayar da hankali ne akan sani na haƙiƙa, kamar ilimin Bible. A halin yanzu, mun koma ga tambayoyin da suka fi mayar da kai akan irin halin da jama'a suka shiga da kuma darussan da suka samu.
A cocin an yi imanin cewa akwai waɗanda suka sauya addinin bisa gaskiya kuma ana buƙatar su.
To a fagen wasanni kuma, Barcelona ta kammala sayan dan wasan Borussia Dortmund Usman Dembele. Tuni dai aka gabatar da shi a filin wasan Nou Camp, kuma kulob ɗin ya biya kuɗin da bai taɓa biya ba, euro miliyan 105 da wasu alawus alawus. Dembele mai shekaru 20 shine dan wasa na biyu mafi tsada a tarihi bayan Neymar na Paris Saint-Germain. Dan wasan tsakiya na Guinea Conakry Naby Keita zai koma Liverpool a bazara mai zuwa akan kuɗin da kulob ɗin bai taɓa biya akan wani ɗan wasa ba. Liverpool da Red Bull Leipzig sun amince Keita ya koma Liverpool ɗin daga watan Yuli na 2018. Liverpool ya biya dala miliyan 62 akan Keitan, kuma shine ɗan wasa mafi tsada a tarihin kulob ɗin. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Amma yanzu ne Alhaji Jor Kulibali nake fatan mun kwana lahiya daga nan London.